Cewa kowa za mishi azaban kabari, kowa iya gwargwado, iya gwargwado abin da mutum ya yi za a yi mishi. Ta ce kabari zai matsi mutum iya gwargwado zunubin da mutum ya yi. Eh mana. Eh. To abin da ya kamata mu yi tunani kenan cewa muna da wannan dogon tafiya da tashin hankali a gabanmu, muna da lokacin sharholiya, muna da lokacin gulman wance da gulman wane. In wane ya yi mana laifin ba za mu iya yafe mishi ba, in ba za mu iya yi mishi magana ba, mu yafe mishi mu manta da al'amari. A ci gaba kawai.
Sai tabbatarwa.
Kun san Haidar ya ce na tallaɓa ƙiyan shi, na ce mishi yi gaba, to haka zan miki yanzu. Wato makarim akhlaq, wato kyawawan ɗabi'u shine mutum. A ran tashin kiyama, manzon suna faɗi cewa babu abin da zai nauyaya sikelin mutum kamar kyawawan ɗabi'u. A ajiye aikin shi mara kyau a nan, sai kuma a ɗauko kyawawan ɗabi'unsa a ajiye, to zai rinjaya. Wannan kyawawan ɗabi'un zai iya ceto shi daga halaka a ran tashin kiyama. Saboda kan mu raina. Kuma me har yake cewa kaman kina ganin wannan a hanya, me sunan shi, wani abu da zai caki kafan mutum. Me? Ƙaya. Kawai ki saki ɗauke shi daga, to an rubuta miki lada. Kawai ƙaya ne, an rubuta miki lada. Da Allah a yi haƙuri dai. Ina dai ƙara ba mu haƙuri. Saboda umma, rayuwar nan yanayin ce cikin wani abu ta yi, ba za mu ƙara haɗuwa ba da wata. Ta yi ta duk da na ƙarshe ke, wani ma ta na ƙarshe ke. Ba a ci project a ba su. Kawai ina zuba sai ka ji wai an rarraba, an ta wata ta ce a ba da dutse, wasu sun ce a ba da biredi. Ce ba abin da na ce ba, ban ce ki shawara da su ba. Da kawai kowa ya gani kawai an sa mishi kwan shi a hannu. Ba shi kenan ba. Wannan gaba haka ya kamata. Ku ne jarin harka. To don Allah, don Annabi ku dawo hayyacinku, ku zama mutane. Imam Khomeini yana cewa yana da wahala, yana da wahalan gaske mutum ya zama mutum, amma yana da sauƙi ka zama malami. Me ma'anan mutum? Don saboda akwai wasu ɗabi'un da zaki ciccire daga jikinki gaba ki ɗaya sai ki zama mutum. To akwai wani abu, akwai abu da ake ce ma samartaka a tare da zaka gara a idonki, a idonki yarinyanki ta yi miki rolling a gabanki ki gani. Ki gani da ta yaudare ki, ta sa hijabi a gabanki ta fita da ta yi rolling ɗinta. Ya ake rolling? Sai ki koya mata yadda ake rolling. Akwai rolling ɗin da tun ba marasa jiki ba, wanda ba zai nuna shape ba. Kina iya rolling ɗinki, amma ya rufe, ya rufe, ya yi ƙasa. Wato mayafin ya ɗan sauka. Kin gane? Eh, ni ban iya rolling ba, amma akwai yadda suke yi. Har haɓa ma suna fitar da shi a rolling. Har haɓa suna fitowa. Rigan kuma mai babba. To ba laifi ba ne. Rigan babba. Eh, ba laifi ba ne. Eh, ba laifi ba ne. Gara dai ki sa ido, ki ga yanayin rolling ɗin nata, in akwai kuskure sai ki gyara. Don saboda yanayin inda yaran mu suke shiga. Ba ko ina yanda muke zaune dukan mu a killace na kowa ya san zai iya sa zumbule da hijabi da bakin nan ba. Suna shiga cikin al'umma, kullum muna tare ne mu kaɗai. Ba mu kaɗai muke ta, ba mu kaɗai za mu ci gaba da rayuwa ba. Yaran nan sun yi karatu, karatu kuma mai zurfi. Za su shiga wurin ƙawaye wani lokaci, wasu su ma suna ma ɓoye kansu, kan ce su 'yan Shi'a. Don saboda in an gane za a kore su. Yauwa. Amma akwai maganar da na yi jiya. Akwai maganar da na yi jiya, na ce wani uba ne, amma ba 'yan uwa ba ne. Shi yana aiki a Lagos. Wasu suna surutu. Shi yana aiki a Lagos, 'yarsa tana jami'a. To yarinyar za ta tafi makaranta, hijabi zumbulele har ƙasa, maman farin ciki, farin ciki. Ta tafi makaranta, tafi makaranta boarding ba, university. Baban wata rana baban ya je zo hutu sai ce, "Kai, Wannan yan ban taɓa kai mata ziyara a makaranta ba. Ban taɓa kai mata ziyara a makaranta ba, bari in je in duba ta. Mama ta ce, a ta bishi ba shi labari, ai baka ga hijaban da ta ɗinka ba waye, bari dai in je. Yana zuwa ya aika a kira ta, ta ɗauka shi samari, tana hulɗa da samari a shi. Ta ɗauka samarin da suka kira ta. Da ta fito ta sa guntun riga, ta soya gashin ta kanta, 'yar musulma. Ba ta san babanta ba ne, tana fitowa baban ya ganta. Ke ce, baba kai ne, ke ce wannan, kin ka ci amanan mu, amanan ni da mamanki. Dala na da tambaya, in ke ce me zaki mata? Banda wai da suka ji labarin nan jiya, wai sababbin yau, me zaki ko ku yi shiru, me zaki mata? Amma bilki, me zaki mata? Eh. Aha. Eh. Eh. Kuma kawo yaran nan sosai a jiki, ana ga cewa yara tarbiyyarsu ya ɓaci, ya ɓaci, ya ɓaci. Mu iyaye mata, careless ɗinmu ne, careless ɗinmu ne. Mu muka jawo, mu muka abin da yake faruwa a program, sai ki ga iyaye an hankaɗo yara, yu, an zo, su iyaye ma ba za su zo ba. Sai ki ga an zo yara an haɗu da ƙawaye, an yi me, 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 gashi nan ana tare. Ana suna kwakwafa juna, suna gaggaya wa juna marasa abubuwa marasa. In za ki zo da aiki program, ga ki ga ta tana zaune kusa da ki. Wani brother yana gaya mun cewa ya turo 'yarsa lalata tarbiyya. Allah ya sa ya biyo baya. Ashe akwai inda suke zuwa su yi zance da samari.